Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Sanyi ya mai da kallon shi inda Yarima yake kwance a kan gadon marasa lafiya, ya kuma rasa abin cewa, sai Yarima ne ya fi shi ƙarfin halin faɗar
cewa ta ba za ta yi magana da ni ba ko?
Habib ya shiru don bai san abin da zai faɗa mishi ba. Yarima ya jinjina kai kafin ya ce,
Dama ai na sani, na san ta tsani ni a yanzu, amma for the next time zaka sha mamaki, zan koya mata yadda za ta so ni, ni da kaina.
Habib ya miƙe jiki a mace da cewa,
Allah ya yarda, 12 ta ɗan wuce, ya kamata na wuce gida haka nan, sai zuwa da safe zan shigo ni da madan ta duba ka.
Yarima ya amsa da Allah ya kai mu, sannan suka yi sallama, Habib ya tafi. Ɓangaren Saudiya kuwa ta ci kuka har kanta ya soma ciwo, don haka cikin sauƙi barci ɓarawo ya lallaɓo ya sace ta. Bata kuma sake farkawa ba sai misalin ƙarfe 5 na asuba, shi ma alwala kawai ta yi, ta yi sallah, sannan ta sake komawa wani sabon baccin gajiyar biki ya rufo mata. Ta koma wani sabon baccin don bata sake farkawa ba sai wurin ƙarfe 10 na safe. Tana miƙewa ta yi ido huɗu da wasu kaya a gefen bedside drawer ɗinta. Saudiya ta taɓa baki, sannan ta miƙe ta nufi banɗaki, ta watso ruwa, sannan ta fito. Kai tsaye gaban mirror ta nufa, ta ja stool ta zauna, sannan ta soma karyawa. Ba wata kwalliya ba ce ta yi, mai kawai ta shafa da powder, sai man leɓe da ta shafa labbanta. Daga nan ta miƙe tsam ta nufi wurin da aka yi ajiye mata kayanta, ta ɗauka tana dudduba. Lace ne fari ƙal mara nauyi, yana da shara-shara sosai, amma jikin shi kamar jikin mage yake. An mishi ɗinkin riga da skirt, ya yi matuƙar kyau. Sai jan mayafi mai kore wanda aka ajiye a gefe tare da takalmi flat, su ma kalar jajaye amma rufaffu ne, daga 'yan kunnaye har zuwa sarƙar wuya da ta hannu duk na gold ne, amma an yi musu yarfin jar azurfa a ciki. Ganin dogon mayafi ya tabbatar wa Saudiya shirin na fita ne. Ta ja tsaki a zuciyarta da cewa koma gidan waye, wallahi ba za ni ba. Sai dai tana gama saka kayanta, ta shafa jikinta da mayafi, sannan ta fito tana ƙoƙarin kunna wayarta, suka haɗu da jakadiya a falo. Cikin girmamawa ta durƙusa ta gaishe da Saudiyar kafin ta ce,
Sarkin tuƙi na waje, ke kawai ake jira, za a je dubo Yarima a asibiti.
Saudiya ta taɓa baki da cewa,
Allah ya bashi lafiya, amma ni ba sai na je ba, akwai abubuwan da zan yi yanzu.
Jakadiya ta ƙara rusunawa da cewa,
Ki haƙuri ran gimbiya ya daɗe, umarni daga mai martaba, Allah ya taimake ki.
Saudiya ta ɗanyi shiru tana latsa-latsa a wayarta kafin ta ce, Jakadiya ta ce,
Wa ke jira yanzu? Allah ya taimake ki gimbiya, ke kawai ake jira, kowa ya haɗu.
Sai da Saudiya ta ja tsaki kafin ta ce, Jakadiya ta miƙe tana faɗar,
To gani nan zuwa. An gama ran kishi daɗe gimbiyar mata.
Saudiya ta bita a baya suka ratsa wasu falulluka kafin su hauro matattakalan benen da za su kawo falon ƙasa. Tun kafin su ƙarasa sauka, wasu 'yan mata su biyar suka kwaso jiki na rawa suka zube ƙasan benen suna gaishe da gimbiya. Saudiya ta ida sakowa daga kan benen kafin ta amsa musu gaisuwar, fuskar ta a sake ta dubi jakadiya da cewa, Jakadiya ta rankwafa tana faɗar,
Su kuma su waye waɗannan? Allah ya taimake ki gimbiya, wannan da wannan.
Ta nuna su.
Su ne masu kula da ɓangaren kicin ɗinki, Jamila kenan da Asiya.
Ta nuna wasu biyun kuma da cewa,
Wannan kuma da wannan Allah ya taimake ki Gimbiya, Safina kenan da Hadiza, su kuma su ne masu kula da gaba ɗaya gidan nan, falulluka da ma ko ina a nan ɗin. Sai kuma wannan ita ce Sadiya, ita kuma ita ce za ta kula da falukan sama da ɗakunan baccinki da kuma kayan sawa, da duk wanda zai buƙaci ganawa da ke sai ya biyo ta wajenta.
Saudiya ta gyaɗa kai da cewa, "Na gane, gashi yanzu zan fita, amma kafin in dawo ina so a soya min wainar shinkafa da algaragi a mafanin alkama, dukkansu da miyar taushe. Ina so in karya da su idan na dawo." Dukkansu suka haɗa baki wurin faɗar, "Allah kiyaye Gimbiya, a dawo lafiya." Ba ta fita kansa ba, ta bi jakadiya suka fice. Suna fito harabar waje suka yi karo da manyan motoci har guda uku a jere, irin masu ƙofa shidan nan cikin irin na Yarima, don su ma ga sunan Yarima nan a jikin lambar motocin. Tun kafin Saudiya ta ƙaraso, dogarawan da ke waje suka soma gaishe ta tare da buɗe mata murfin motar gaba ta shiga, sannan aka maida aka rufe. Dogarawan suka shiga ta tsakiya, sannan jakadiya tare da wata mata suka shiga motar, kana aka tafi. Saudiya ta lamshe idanuwanta lokacin da motar ta fara tafiya, inda take jin ta tamkar a cikin jirgin sama. Zuciyar Saudiya ta riga ta lula wata duniyar da aka bata san lokacin da aka kawo ba, sai dai ta ji an buɗe ƙofar mota. Saudiya ta fito a natse, zuciya tana ayyana duk inda suka zo ba mai nisa ba ne. Ɗaya daga cikin dogarawan ne ya shige gaba, ta bi bayan shi, inda sauran kuma suka take musu baya har zuwa ɗakin da aka kwantar da mara lafiya. Tun kafin ta ƙaraso tsakiyar ɗakin, dogaran da ke gaba ya ɗauki kujera ya kai gaban gadon Yarima, sai da ya sa babban rigarsa ya hau ya goge kujerar kamar ya samu zani. Sai da ta ƙaraso ta zauna, sannan ya yi baya da sauri ya durƙusa yana yi wa Yarima yaji. Da ƙyar yake amsa masa, muryarsa a shaƙe. Gaba ɗaya idanuwan shi da zuciyarsa suna kan Saudiya, wacce ta yi masa wani mugun kyau fiye da yadda ya santa. Ita kuwa idanuwanta suna wurin Habib da Fauza, wacce suka nufo inda take. Fauza na zolayarta, "A'a, amarya, kin sha kamshi." Saudiya ta ɓata rai, ta ɗauke kanta daga kallanta, ta soma kallon gefe daban. Habib ya dawo daga ɓangaren ta na dama, ita kuma Fauza ta tsaya a na hagu. Su duka suka haɗe baki wurin faɗan, "I'm sorry." Saudiya ta kaɗa kai tana faɗar, "Ani babu abin da za ku ce mu tunda
Wai kin duba mara lafiyan kuwa? Kin masa ya jiki kuwa? Ko sai mita za ki fara mana?
Habib ne ya katse ta don gudun kada ta yi kato bara. Saudiya ta ɓata rai za ta yi magana, Habib ya yi saurin shan mur tare da haske ta da harara. Ganin babu fuskar yin wani motsi ko jayayya yasa ta dubi gadon da Yarima yake kwance. Aka yi sa'a kuwa shi ma ita kawai yake kallo. Sai da ta sha kunu kafin ta ce, "Ya jikin?" Wani murmushi ne ya yi wanda ya bayyana da matuƙar damuwar shi kafin yi magana da wata kasalalliyar murya ya ce, Bata sake magana ba, ta ɗauke kanta.
Da sauƙi sosai.
Hakan ya sa Fauza ta ɗan zungure ta. Sai dai kafin ta yi wani abu har jakadiya ta shigo ita da matar da suka taho ɗauke da wasu manyan kuloli na farma tare da ƙaton flask na ruwan zafi. Bayan su kuma dogarawan Yarima ne, inda wasu suka rirriƙe wasu manyan ledoji masu tambarin supermarket. Saudiya ta saci kallon su, a zuciyarta tana ayyanawa kowa ne ne mai wannan ƙoƙarin da ya aiko da waɗannan niki-nikin kayan haka. Duka kayan a saman doguwar kantar da aka tanada don ajiye kayayyaki suka jera su, sannan suka zube suna yi wa Yarima ya jiki cikin ladabi da girmamawa, ko kallon banza ba su ishe shi ba. Murya a shaƙe yake amsa musu, sai inda ba a ma san yana yi ba nan yake yaƙe baki da haƙura yana murmushi. Saudiya ta ja tsaki a hankali kafin ta ɗauki kanta ta ci gaba da latsa wayar. Suna gama gaishe da Yarima suka yi waje cikin hanzarinsu. Daga nan kuma wuri ya ɗan ɗauki shiru na wa'yansu 'yan mintuna kafin Habib ya dubi jakadiya da cewa,
Ya kamata a je daga waje, Yarima zai yi magana da iyalin shi.
Da sauri Saudiya ta ɗago kai za ta yi magana. Habib ya watsa mata wata uwar harara wacce ta sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tana kallon su duk suka fice daga ɗakin, yayi saura daga ita sai Yarima. Ɗakin ya ɗauki shiru, ba ka jin komai sai sautin AC da ke ɓaɓatunta. A tsawon lokaci Saudiya na latsa-latsanta a waya, babu alamar ta san da mutum a ɗakin. Yarima na kallanta tsawon lokaci yana saƙe-saƙe a zuciyar shi. Yana son yi mata magana, zuciyarsa na kwaɗayin jin muryarta, yana son ya ji ta yi masa magana ko da ba mai daɗi ba ce. Can dabara ta faɗo masa, ya kwantar da murya da cewa,
Da Allah ka taimaka min da ruwan shayi.
Saudiya ta ɗago ido da ƙyar ta dube shi.
Zuciya ta ɗauke da haushin shi kamar za ta yi magana, sai kuma ta ga rashin dacewar haka, don ko babu komai ba za ta yi masa musu ba ko don rashin lafiyar shi. Tsam ta miƙe ta ajiye wayar ta saman kujerar da take zaune, sannan ta nufi wurin da aka jajjera kayan abinci, ta ɗauki kwaf ta soma haɗa masa ruwan shayi. Tana gamawa ta nufo shi ba tare ta tanka masa ba, ta miƙa. Yarima ya marairaice mata.
Dan Allah dan taimaka min na ɗan tashi kaɗan, ya haƙuri.
Saudiya ta ji ya faɗa lokacin da ta ɗan yi jim kamar mai tunani. Ba ta yi magana ba, ta ajiye kofin shayin saman lokar da ke gefen gadon, sannan ta nufe shi, zuciya ta cike da zulmin yadda za ta yi ta bashi kamar ya sani. Tana ƙarasowa ya yunƙura ya tashi zaune, ita kuma ta kara masa fulo a bayan shi, tana ƙoƙarin zama jikinta. Ta ji yayi saurin ɗago kai da niyyar magana, ya riga ta cikin wata kasalalliyar murya da bata san yana da irin ta ba a duniya.
Ki gafarce ni please Saudiya, ki sani soyayya ita ce kaɗai abin da ake iya samu bayan an bada ita. Yafiya kuma ita ce kamshi wacce furanni ke badawa idan an kusance ta. Dan Allah ki yafe min, ki yafe min ɗimbin zunubi na a gare ki please Saudiya, na roƙe ki kada ki tsane ni.
Saudiya ta zuba masa fararen idanuwanta na tsawon lokaci kafin ta soma magana cikin murya kuka ta ce,
Ai ka riga ka makaro Yarima, ba za ka taɓa samun soyayyar Saudiya ba, kuma ina mai tabbatar maka gaggan jikina kawai ka aura, amma zuciyata da soyayyata ba sa tare da kai har abada, saboda ka mana wulakanci da ba zan taɓa mantawa ba. Kar fa ka manta ka ce ba ka son bakar mace, ko da an baka sadaka zaka ba da ita, to me amfanin ka ce zaka so ni?
Yarima ya ji wani abu ya tsarga masa zuciya, ya limshe idanuwan shi ya buɗe tsawon lokaci kafin ya ce,
Na sani Saudiya, amma ki sani burina shine rayuwa da ke ta har abada. Ba zan fidda tsammani ba, dan burina yana dakatawa ne daga lokacin da aka daina tsammani. Haka rayuwa tana karewa ne daga lokacin da aka daina mafarki, sa'an nan soyayya tana karewa daga lokacin da aka daina kulawa da juna. Ki yadda da ni, wallahi kin same ni fiye da yadda yake tunani. Na yi miki alkawari kamar yadda iyaye mata suke shayar da 'ya'yansu, haka ni ma ne miki alkawarin shayar da ke ruwan madarar soyayya da yake cikin jikina.
Saudiya ta ɗan matsa nesa da shi, ta ja da baya, tana girgiza kai da cewa,
Kalaman ka fa ba za ta taɓa min amfani a duniyan nan ba don ka ci galaba ta da su. Ka sani zuciya tana son mai kyautata mata, kuma haka zalika zuciyata ta zama tamkar dutse in dai akan ka ne, dutsen ma dutsen niƙa. Da haka da ma ka adana kalamanka, dan dangantaka ta da kai tamkar gilashi ne, wasu lokuta ko ma ka bar su su fashe da ka ji wa kanka rauni yayin gyara su. Da haka ina roƙonka ka ƙyale ni, domin ba zan taɓa son ka ba har abada.
Tana gama maganar ta yi baya da sauri ta ɗauki wayarta da ke kan kujera, sannan ta fice daga ɗakin yana kallon. Tana fita ta ga dogarai tsaye-tsaye a bakin ƙofar shiga ɗakin. A can nesa da su kuma Habib da Fauza ne saman wasu kujerun silba, inda Saudiya ta nufe su tamkar babu abin da ya faru. Ta dube su tana faɗar,
To ni zan wuce, ya ɗan samu bacci.
Habib ko ya ce,
Amma ai zaki dawo dai zuwa dare ko ƙara duba shi.
Saudiya ta ce, Sannan suka yi sallama, ta yi gaba abinta ta nufi wurin da aka yi fakin ɗin motocinsu.
Insha Allah.
A guje dogarawa suka rufa mata baya kafin ta ƙarasa har an buɗe mata ƙofa. Tana shiga aka rufe, aka ja su suka tafi. Lokacin da ta isa gida da ɗaya saura, don haka tana shiga falon zama ta yi karo da 'yan matanta. Saudiya ta zame ta zube cikin kujerar da ke falon, inda su duka suka nufo ta, suka zube a ƙasan ƙafafuwanta suna mata sannu da zuwa tare da gyara mata siket ɗinta da ƙafafuwanta. Saudiya ta lumshe idanuwanta, wani irin abu ya mata tsaya a zuciya. Shin tsanar Yarima ce ko kuwa ta maganganunsa? In dai kuwa zuwa asibitin shine abin da zai ba shi damar da zai kawo mata raini, to ta gama. Ko ma waye zai aiko ta je din ba za ta ba, dan kamar yadda ta tsane shi haka ta tsani ganin shi da jin muryar shi. Tsawon lokaci ta ɗauka tana faman saƙa da warwara a zuciyarta, bata ankara ba sai da ta ji wata murya na faɗar,
Allah ya taimake ki Gimbiya, an kammala abin karyawa.
Saudiya ta buɗe idanuwanta da ƙyar tana kallon mai maganar. Ɗaya daga cikin 'yan matanta ne. Tsamin Saudiya ta miƙe, jiki ba kuzari, ta yi sama tana faɗar,
An a bar shi zuwa anjima, idan na sako na ci.
Suka amsa da,
A sako lafiya, Allah ya taimake ki Gimbiya.
Saudiya ta yi gaba abinta ba tare ta sake bi ta kansu ba, ta yi sama abinta kai tsaye ɗakin baccinta ta nufa, ta faɗa ban ɗaki ta ɗauro alwala, ta fito ta yi sallah, sannan ta yi saman lallausar gadanta ta yi kwanciyar ta abinta, duk da ba wai wani bacci take ji ba.
Tunda Saudiya ta kwanta ba ita ta sake fitowa ƙasa ba sai bayan sallar la'asar, sai dai tun da ta sako ba ta sake hawa sama ba, tana tare da su Sadiya suna ba ta labaru masu daɗi da kuma nishaɗi waɗanda suke ɗebe mata kewa. Don haka ko da ta yi sallar magriba da isha ƙara sakowa ta yi, bata koma sama ba sai 11 saura, sannan ta tafi ta kwanta. Su kuma ta bar falukan su ɗauki wasu daga cikin falukan ƙasan su kwanta. Sai da ta ɗauro alwala ta fito ta saka hijabi ta yi na fulfulinta kafin ta ɗauki rigar baccinta da ta ajiye a saman kujerar da ke gaban gadonta, wato bedside chair maker. Saudiya ta ɗauki rigar ta zira a jikinta, sannan ta haye kan gadonta ta yi 'yan addu'o'inta, sannan ta miƙa hannu ta kashe wuta ta kunna ta gefen gado mara haske, sannan ta kwanta ta ja ƙaton bargonta ta lulluɓa ta yi kwanciyar ta abinta, duk da ba wai wani bacci take ji ba. Ta cure wuri guda kamar mai jin sanyi ko tsoron kada wani abu ya kama ta take. Oho, washe gari tun da Saudiya ta yi sallar asuba ta koma ta kwanta, ba ta sake farkawa ba sai ƙarfe 10 saura. Shi ma ko da ta farka ba ta tashi ba, ta yi kwanciyar ta abinta tamkar mara lafiya. Jakadiya ta turo ƙofa ta shigo da yar sallamarta ta zube tana faɗar,
Allah ya taimake ki gimbiya, an tashi lafiya?
Saudiya ta ɗago kai ta kalle ta kafin ta ce, "Lafiya kike?" Jakadiya ta sosa goshi tana faman tsintsine kai, da alama zancen Saudiya ne ya yi mata nauyi a kai. Ta ɗanyi kasake kafin ta ce,
Allah ya taimake ki gimbiya, ai lafiya lau na tashi, an gama komai, tashin ki dama kawai ake jira.
Saudiya ta ɗan ɓata rai kafin ta ce,
Ba zan iya tafiya ba, ban jin daɗin jikina, kawai ku ce ina gaida mai jiki.
Jakadiya ta amsa da,
To to to, an gama, ranki shi daɗe, Allah ya ba da lafiya ya kawo sauƙi, na gode.
Ta miƙe ta yi gaba tana faman rawar jiki. Saudiya ta mai da kanta saman fulo ta yi kwanciyarta, sai kusan ƙarfe 1 saura sannan ta gaji da muɗaɗɗukar da take. Ta miƙe ta nufi banɗaki ta watso ruwa ta ɗauro alwala ta fito ta shirya cikin wata koriyar atamfa Super Holland Exclusive mai manyan zane, ɗinkin riga da skirt. Atamfar ta yi matuƙar hawa jikinta. Tana gama shiryawa ta miƙe ta sallah azahar. Tana cikin addu'o'inta ne Sadiya ta shigo ta zube a ƙasa. Saudiya ta shafa addu'ar ta juyo tana kallanta, ta sunkuyar da kanta cikin rawar jiki tana faɗar,
Allah ya taimake ki, an tashi lafiya?
Lafiya Sadiya, ya kike? Lafiya Sadiya, ya aka yi ne? Ta ƙara sadda kanta ƙasa tana faɗar,
Likita ne ya zo duba ki, in ji Yarima.
Saudiya ta ɗanyi shiru tana tunani kafin ta ida cewa,
Shi kenan, je ki, ki ce masa ga nan fitowa.
Ta amsa mata,
An gama, ranki shi daɗe.
Sannan ta fice. Saudi ta miƙe ta ɗauki flat shoe ɗinta ta saka a ƙafarta sannan ta fice. A falanta na biyu ta ganshi zauna shi da Yaya Habib. Saudiya ta raba saman kujera ta zauna ta gaishe su. Yaya Habib ya bi ta da kallo kafin ya ce,
Wai me ya same ki kika bige wa bawan Allah nan hankali yana kwanci gadon asibiti?
Saudiya ta ɗan shagwabe fuska kafin ta ce,
Yaya Habib, ni fa ba cewa ne su je su gaya masa ba, masassara ce kuma na warke.
Habib kuwa ya ce,
Ai dama na san shagwaba ce kawai ki damun ki rasa abin da zaki yi. Ki haƙuri, zuwa gobe insha Allah za a sallamo angon na dan ya samu sauƙi sosai, sai ki masa da hujja.
Saudiya ta ɓata rai da cewa,
Ni wallahi ba haka bane ba.
Habib ya yi dariya ya miƙe tare da kallon likitan ya ce,
Eh to, amma duk da haka a bata wasu magungunan wanda za su ƙara mata ƙarfin jiki.
Da haka ya zuge jakarsa ya fito da wasu magunguna paket-paket guda biyu ya miƙa mata.
Ga shajiya, sai ki sha biyu yanzu, biyu da daddare, biyu idan za ki kwanta. Allah ya ƙara sauƙi.
Saudiya ta amsa tana faɗar, Suna tafiya Saudiya ta watsar da magungunan a tsakar ɗakin ta sako ƙasa don ta karya.
Amin.
Tana sakowa momi na shigowa ita da jakadiyarta da wasu mata har su uku. Saudiya ta saurin nufarta da cewa,
A'a, momi, sanda zuwa.
Tana shirin durƙusawa momi ta tallafo kafaɗarta ta miƙe da ita tsaye tana faɗar,
A'a, tashi. Ke da baki da lafiya, yanzu yau ya bugo min waya yake gaya min wai na zo baki da lafiya.
Saudiya ta yi yaƙe da cewa,
Momi, ai na samu sauƙi, na warke. A'a, ki bari a kira likita ya duba ki.
Saudiya ta ɗan yaƙe da cewa,
Momi, ai yanzu likitan ya tafi shi da Yaya Habib, har ma magunguna ya bani. Ikon Allah, har sun yi gajen haƙuri kenan. To ai shi kenan, kin dai ci abinci sosai kafin ki sha maganin ko?
Saudiya ta ɗaga mata kai alamar e.
Yawwa.
Matan da ke bayan momi waɗanda bata san ko su waye ba suka gaishe ta cike da girmamawa Tare da yi mata sannu da jiki. Sannan suka zauna a falon, suka zauna suka hira sosai da Momi kafin ta tafi. Saudiya ta ji daɗin zuwansu, don duk motsin da za ta yi sai sun mata sannu, sai tarare ta suke yi tamkar kwai. Saudiya a kwance saman lallausan gadon bayan ta yi sallah magariba da isha'i ta kwanta. Yau ba ta jin saukowa ƙasa don ta sha hira da Sadiya har ta gaji, don haka ko abincin dare bata tsaya ta ci ba, ta yi kwanciyarta. Duk da kuwa ba bacci take ba, kewa ce kawai da damuwa suka addabe ta na tsawon lokaci kafin ta samu wani ɗan gajeren bacci ya fara ƙoƙarin ɗauke ta.
To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com.
Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.